Haba, haba, wallahi mu ji tsoron Allah, mu sani da mu mutu. In baka mutu bisa gwagwarmaya ba, za ka mutu ma a banza. Yau wayan gari na mutane da suka mutu, ka san kowa ta yadda ya mutu? Ga wani nan, Mohbad, Mohbad ba mawaki bane a Lagos? Yan uwansa suka kashe shi. Yan uwansa suka sa masa guba suka kashe shi. Kuma ana zargi akwai hannun ubansa ma a ciki dan ya ci gadonsa. To sai me kace me kuma to? Kuma kafiri ne. Ko ba a kashe shi aka ɗauki hakkinsa ba, kafircin da yake ma wuta zai tafi. To kai musulmi, ɗan gata, ka san gida biyu ne? Wannan gidan mai karewa ne, akwai gidan da bai karewa, ko dai rahama ko dai azaba. To me shari'a ciki? Don hakan nan mu yi haƙuri, kar ka ɗauka don an jarrabe ka, shi kenan ka je kai taraki har ka fusatar da Allah. A'a, ma naqulu illa ma yurdillah, wala naqulu ma yuskhitu Allah azza wa jalla. Mu a matsayin mu na musulmai muminai, in an jarrabe mu, ba za mu faɗi wani abu da zai fusata Allah ba. Duk abin da za mu faɗa wanda zai yarda da Allah ne, mun yi rungumi kaddara. Zaɓen da aka yi a Kano, ai hukuncin da aka yi a Kano, na gaya muku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, na gani a mafarki, kuma mafarki na ya tabbata. Na ce muku, amma ba Bauchi ba, kai, ba dan kar ku mai da ni boka ba, ba dan kar ku mai da ni boka ba, wala da akwai abubuwan dan gaya muku masu zuwa. To amma ni ba boka ba ne, ni ba na bokanci, ni ba na boka, wallahi ba na bokanci. Dan boka kafiri ne. Dan boka yana riya cewa ya haɗa tarayya da Allah, Allah ya san abin da ai gobe, shi ma ya sani. Wannan kafirci ne. La ya'lamu ma fi gad illa Allah, haka manzo Allah ya faɗa. Illa iya naka sai dai hasashe, ko kuma Allah ya nuna ma a mafarki, iyakar ta kenan. Kuma mafarkin wata rana ya tabbata, wata rana ba tabbata, amma yawancin mafarkin mumini yana tabbata. Wannan haka ne, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, matuƙar zaka ci halal, zaka aikata halal, ba za ka yi wa Allah shirka ba, to yawanci abin da zai same ko zai samu al'ummanka, Allah zai nuna maka. Wannan shine. Saboda hakan nan, waɗannan mutane na Kano da suka samu wannan matsala ko jarrabawa, musamman ɓangaren ɗaya, ɓangaren masu jan hula, wala ni ban yi baƙin ciki ba. Kun san dalili? Ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Ya za a yi malamai magada annabawa, malamai, manzo Allah ya ce, "Al'ulama'u warasatul anbiya." Malamai su ne magadan annabawa. Ko kuma duk zaginku da rashin kunyanku da sharrinku ya zo kan malamai. Malami da kifi a ruwa, manzo Allah ce yana nema masa gafara in yayi kuskure. Kwari suna nema masa gafara, dabbobi suna nema masa gafara in yayi kuskure, don mai kuskure ne shi. Mu ba masumai ba ne. To amma ka samu wani fasiki fajiri, saboda siyasa demokuraɗiyya, ka zo kana zagin malaminka. Kun taɓa jin kiristocin ƙasar nan suna haka? Tun da aka ba demokuraɗiyya, ka taɓa jin wani ya zo na zagin fasto? Su ba su da bambanci na tsakaninsu? Suna da shi. To amma me yasa wai musulmi ne da zo yana zagin malami a saboda siyasa, saboda malamin ya bayyana ra'ayinsa? Wato kai fasiki fajiri, kai ne kake damar ka bayyana ra'ayinka a siyasar ƙasanku. Wato malami bai da wannan daman, in ya faɗa ku zage shi, ku tsine masa, har ku je ku yi ta sallah ta bid'a wanda babu a Qur'ani, babu a hadisi. Aka samu wani wawa jahili wai yana cewa salatul haja ne. To salatul haja din ma hadisin ta ba bai ma inganta ba, kuma ma a ɗauka ya inganta bai inganta ba, to ba da wannan kaifiya din ba, a zo a yi mata jami'i a yi huɗu ba, ba wanda ya taɓa yin wannan duk duniya sai jahilan Kano. Sai jahilan Kano da wani mai ƙaryar sunna ya je musu. To yanzu ina wannan sallar take? Ina sallar take? Wallahi a cikin ɓangaren waɗannan masu jajayen huluna akwai waɗansu marasa ɗa'a, marasa tarbiyya su biyu. Ɗayan in yana so ya ci mutuncin kama ko ya ci mutuncin wani, sai ya shigan wannan, sai ya shigo cikin ku. Ko mu gane ba ne? Lokacin da yake so ya ci mutuncin Sheikh Kabiru Gombe, sai ya ce shi ɗan Izala ne. Sai yana ce wannan mara kunyan yaro Kabiru Gombe.
Ya ci masa mutunci, ya ce kuma shi ɗan Izala ne. Amma munafiki sai gashi yana cewa yanzu in aka ci zaɓen mu za mu je mu karanta dala'ilin mu, mu karanta ishiriniyan mu, mu karanta. Ɗan Izala ne dai karanta dala'ilu? Kaga munafiki ya bayyana, kaga munafiki ya bayyana. Amma saboda siyasa, kai duk cin mutuncin ma da yi yakan yi ne wai a matsayin sa nan shi na menene, ɗan APC, amma ko baya tare da ita ko kusa ko nesa, sai shiga rigarta. Haka nan yanzu in dai ci mutuncinka sai ya rabe da kai, ci ai kuna tare da kai. To gashi Allah ya jarrabe shi, ɗayan ma Allah ya jarrabe shi, sai su shiga rigar malanta, kuma ba abin da ya haɗa su da malanta. ‘Yan iska ne masu zaman kansu kawai, ‘yan iska ne masu zaman kansu, ba su da alaƙa da malanta, la min ba'idin wala min qarib. Shattana ma baina sama'i wal ard, shattana ma baina sama'i wal thuraya, amma haka suke. To gashi jarrabawan da Allah ya musu, sun ci mutuncin, sun yi zagin, sun yi kazafi. Ba abu yanzu Malam Lawan Triumph, Allah saka masa, su yi hotonsa su zage shi, su yi hotonsa su tsine masa a matsayinsa na malami. Shin yau ko yana da kuskure ba zai ci darajar iliminsa ba, ba zai ci darajar malantarsa na musulmi na malamin musulunci ba? Don ya bayyana ra'ayinsa kawai kenan ku ta tsine masa albarka. Wato ku dole kowa ya yi ku, in bai yi ku ba shikenan ku ci mutuncinsa. To yanzu ga mai gidan naku ya balbalce, ba ministan, ba shugaban kasan, ba gwamnan, ba siyasan, to ina zai je? Shi da ai ba siyasan, jami'a ma sun kore shi. To sai ya kuma sai yaya? Wai har ya ce wai in malami ya hau kan mimbari ya taba mu, mu kuma sai mu je mu kawai mu je mu ma mu hau mimbari mu tura masa ashar, mu sa yara masu zage shi. Malamin zaka yi haka? Malami, malami, ka taba jin Kirista sun zagi fasto ko rabaran fada? Ka taba ji? Duk da saban da ke tsakaninsu, wannan yana can, wancan yana can, ka taba ji? Sai ku marasa kunya. Wato kenan malamai su cire hannunsu, su rufe bakin ku, a bar ku iskancin ku kawai ko? Eh, a bar su iskancin su, su saba ma Allah, su saba manzon Allah, kowa ya shiru a zuba musu idanu. Wai ai ba ruwan malami da siyasa. Fasiki fajiri yake da baki a siyasa, sai malami da ya san fari ya san baki, idan sun warai, ya san duniya ya san lahira, shine a gida kuce ba dai magana ba. Kuma shi malamin da shi da matansa da 'ya'yansa suna rayuwa ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta demokradiyya, ba yadda za su yi, kuma a ce ka su yi magana, sai a bar ku fasikai fajirai. Sai a bar ku. Sun yi iya ƙoƙarin su rufe bakin malamai, a ba su kawai su dama su sha, su dama su sha. To wallahi ba zai yi ba, kuma wallahi za mu ga bayan ku. Kai mun magani ma, an magani. Yawwa. Saboda nan duk wani mai farfar da kujerarsa, daɗin gobe, daɗin gobe saurin zuwa. Daɗin gobe da Allah jira ka gani. Wallahi wata rana shiga garin nan sai ya maka wahala. Shiga garin nan wallahi sai ka nemi izinin mu. Ku yi haƙuri. Waɗannan